Barin kira Dr. Mahadi Shehu. Dokta, bismillah. Ka san minti 1 aka ce zuwa 2, da ka wuce zan riƙe ka. Yawa.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Saƙonni guda uku a gurguje. Na farko, wallahi kai musulmi, ka daina jin kunya cewa kai musulmi ne. Kai ma addini hidima, ka taimaki addini, ka alaƙanta kanka da addini. In ba haka ba, za ka nemi addini ya maka rana ya ƙi maka. Ga hikaya ta ɗaya. Wani mutum ya ɗauki matar shi da 'ya'yan shi guda uku za su je unguwa. Suna fita sai ga naira ta Najeriya sai ta tsaida shi. Da Allah malam, suna na naira, ka taimaka ka rage mana hanya. Sai ya ce matar shi da 'ya'yan shi, ku koma baya, ke naira zauna nan kusa da ni. Suka ci gaba da tafiya, sai ga dala ta Amerika. Don Allah malam, ka rage mana hanya. Ya ce ƙwarai da gaske. Ke madam da ke da yara, ku koma cikin boot. Ke naira, ki dawo baya. Ke dala, zanna kusa da ni a nan gaba. Tafiya ce tafiya, sai ga fan ta Ingila mai ƙarfi. Ta ce wani bawan Allah, suna na fan ta Ingila, ina neman ka rage mana hanya, ga hadiri. Sai ce to ke naira, ki koma can wajen madam a cikin boot. Ke dala, ki matsa ki koma can baya. Ke fan, zanna nan wuri. Can gaba sai ya samu addini. Sai ya ce mashi, wane, suna na addinin musulunci, ga hadari, ka taimaka ka rage man hanya. Sai ce to wallahi ka ga dai ga wuri ya cika, matata ma da yara suna can baya cikin boot, kuma ka ga nan baya ban iya tara naira, ban iya tara da nan, kuma akwai babban mai gida pounds, kai haƙuri. Ya ce a'a, ka taimaka. Ya ce wallahi ba wuri. Ce to shikenan, je ka. Yana matsawa gaba sai ga mutuwa, sai ga addini, sai ga mutuwa. Ta ce mishi, suna na mutuwa, na zo ne lokaci ya yi, yanzu zan ɗauke ka. A lokacin nan sai tuna, ya ce don Allah ki taimake ni in je in ɗauko addini ko na samu sauƙi. Ta ce ai babu sauran ɗaga lokaci. Na biyu, wallahi kowa ya ji a jikinsa yanzu, kowa, duk wanda ke ƙasar nan, kowane ne shi, ya ji a jikinsa. In akwai daɗi ya ji, in bai ji ba ya sani. Shi ma ga misali, dabbobi guda uku, da zaki da kura da siyaki, suna jin yunwa. Kai haƙuri, suna jin yunwa. Sai zaki ya ce masu, ‘yan uwa, a matsayinmu na manya-manyan dabbobin daji, abun kunya ne mu bari yunwa ta kashe mu, mu mutu, ƙananan dabbobi irin su alade da angulu su ci namu mu. Ku tashi mu shiga daji mu nemi abinci. Suna faɗawa daji, sai ga wani sa ya ɓallo daga wani garki. Sai zaki ya ce alhamdulillah, siyaki kashe mana, ga nama nan. Sai ya ce wallahi yunwa nake ji, in na tunkare shi wannan sa ɗin kashe ni zai. Kura, kashe nama. Ta ce na fi siyaki jin yunwa. Ya ce to ni ma ina jin yunwa, amma zan yi bakin ƙoƙari na, in Allah ya sa ƙarar kwana ce ya kashe ni. Zaki ya je bankaɗi sa, sa ya faɗi, sai ya kashe shi, ya yi kaca-kaca da naman. Sai ya ce wa kura, tun da kin fi mu jin yunwa, ki sauri ki raba ki ɗauki naki. Sai kura ta raba nama daidai wa daida kishi uku, har tana ɗan gyarawa. Sai zaki ya ce mata, kura, menene bayanin nama nan? Ta ce na raba daidai wa daida, kowa ya ɗauki nashi. Sai zaki yake cewa yanzu ni da na sadaukar da kaina da ƙarar kwana da abin nan ya kashe ni, wai kura na raba nama daidai da daida. Sai ta ce mata ɗauki naki. Tana sa baki ciki sai ya danna ta ya kashe ta. Sai ya haɗa da naman sa da naman kura, sai ya ce da naman kura, sai ya ce ma siyaki, siyaki ka raba. Sai siyaki ya yi big bigger biggest. Sai ya ce mashi me ya bayani? Ya ce mashi wannan babban Naka ne, shi za ka ci, ka sha ruwa, ka kwanta, in yi gadinka. Sai ce na biyun fa? Sai ce na biyun, idan ka tashi daga bacci, shi za ka ci, ka je ka motsa jiki, ka dawo. Na ukun fa? Ya ce na uku ma naka, shi ne abincin darenka. Ina naka? Sai ce in Allah ya sa a cikin abincin daren nan an samu kashi, shi ne nawa. In ba a samu ba, ina nan ina mai ladabi da biya a kanka. Sai ce kai siyaki, ina ka koyo da ake raban nama? Sai ce na gani ne rubuta a jikin kura. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dokta, Allah ya saka maka da alkhairi.